Idan mutum ya zo ya ce Tinubu ne ya kawo masifa a Najeriya aka yi talauci, to ya manta da an yi corona, wacce ta ce a daina aiki. Da na zo wa'azin corona sai na ce to wannan rufe mutanen da aka yi zai biyo bashi. In ba a yi aiki ba ko kuma ba ku daina cin abinci ba, za a zo ranar da za ku nemi abinci a ce ai lokacin corona ya cinye wannan, zai jefa wa duniya talauci. To da a faɗa saboda Allah, a cikin talaucin Najeriya ba sharrin corona? A cikin talaucin Maka ba sharrin corona? A cikin talaucin America ba sharrin corona? To halin Yahudawa ne, mutum ya tashi ya rudi manya. Akwai wayanda wai idan kai ɗan ɗariƙa ne, to ba a zaton wani zai maka wa'azi sai ɗan Izala. To wallahi ɗan ɗariƙan da ya ce shi Allah ne ya kafirta. Wallahi ɗan Izalan da ya ce shi Allah ne ya kafirta. Ko ya zo ya ce sallar Juma'a haram ce, ko ya ce kar a yi Juma'a, ko rayuka, shi ma Yahudu ne. Ɗan Izalan da ya zo ya ce kar a yi sallar Juma'a, ya je gidan gwamnati yana ba da takardu kar a yi, shi ma Yahudu ne. Don sun hana mutane, wato ba sa hana abin da yake manyan sun yi na munkar. To sannan har ila yau ya ce to yanzu kai gashi mun san ka da Atiku kuna da jituwa, aka zo zaɓensa baka zaɓe shi ba. Na ce ai na faɗi dalili na. Wallahi har yau ban manta Sardauna ba dan yayi gaskiya. Wallahi har yau ban manta wanda ya fara kawo kisan kai a Najeriya da juyin mulki ba. Ni ba na son irin wayannan mutane ni. So da na ga shi kusa da mutumin kirki ba zan yadda ba, kar ya je ya kashe shi kamar yadda aka taɓa yi. Na ce shi yasa ni ai masoyin Atiku ne, shi ma masoyi na ne. Na ce to me yasa ta rana ka zo kana yi wa ka zo ka zaɓi Yar'Adua ya tsaya da Buhari? Na ce a na zaɓe Buharin so biyu bai ci ba. Na ce ni ba so nake in faɗi ba, ni so nake mu ci. Sai na ce tun da Yar'Adua ya zo, shi musulmi, shi musulmi, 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 na ce to kai kuma Yar'Adua bari mu zaɓe ka. Sai wani ya biyo ne ya ce wai ai an ce zai yi shekara 1 ne ya mutu ko wata 6. Na ce to ai ni musulmi ne, ni na san raina wajen Allah, ku zaɓe shi. Aka rufe ganga aka yi ta zagi na, aka Obasanjo ya ba shi kuɗi kaza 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 kaza. Na ce oh, ku ta faɗa, amma ai Allah ya sani. Da muka zaɓi Yar'Adua ɗin, wanda suka zazzage ni kafin wata 6 sai da suka dinga rubuto takarda suna ce Allah ya mun albarka, da Allah ka yafe. Na ce na yafe. Sannan kuma daga ƙarshe na zo da kaina a cikin wannan lokacin da nake cewa mu zaɓi Muslim Muslim, ban yi shiru da baki na sai na ce na yi ne dan Tinubu musulmi ne, ba dan Tinubu Bayarabe ba, ba dan Tinubu Bahaushe ba, ba dan Tinubu Bafulatani ba, ba dan Tinubu ɗan Najeriya ba, dan ina ganin me tunda musulmi ne ba zai yi cuta ba. Dan musulunci bai yarda da cuta ba, musulunci bai yarda da kabilanci ba. Sheikh Ismaila Idris da aka zo ana ƙoƙarin rushe gwamnatin Babangida, ya ce wa 'yan Izala gaba ɗaya, ya ce in kuka taɓa shi ko tsakuwa za mu ɗiba mu watsa, za mu watsa don kare shi, don shugabanmu ne kuma mu mun yarda da shi musulmi ne. Kana jin shi Babangidan ya biya shi kuɗi ne? Aha. To kaga mu in za a yi wa'azin musulunci ba a ce kar awa shugaba, kar awa maza, kar awa mata. Wallahi tallahi ina son Tinubu saboda musulmi ne kuma na yarda da shi. In Allah yadda kuma gwamnatinsa zai ta ci nasara. To me yasa kamar wa'azi? Na ce domin mu musulmi muna yi wa babba wa'azi, muna yi wa talaka wa'azi, muna yi wa maza, muna yi wa mata. Ina roƙon Allah sa wannan gwamnatin Muslim Muslim ta kai gaci, ta zamanto a Najeriya har abada. Yawwa, don in dai musulmi ne mutum ba zai ce a je a kama Kirista haka kawai a kashe shi ko aka gashi har barawo ma. Zamanin Sayyidina Umar ya ce to a daidai wannan lokacin yunwa mu ɗauka ai musulunci ya wajabta mana sallah, ya wajabta mana azumi, to amma ya wajabta mana cewa kan mu ci haram ne mu ci naman alade. Sai ce mutum ya ga zai mutu ya ci har ya ɗauki ya guzuri da musha, idan lafiya ta dawo a kiyaye. Duk akwai wannan a musulunci. To da haka nake yaba wa malama da suka fito ana gaya wa shugabanni gaskiya. Allah ya saka musu da alheri. Nake cewa duk mutumin da ya zo yana dakon Kirislam, wallahi ƙarya yake.
Don lokacin da aka zo sa sunan hijira ɗin nan, ba sun ce a'a, mu musulmi ne, ba za mu bi ta mushan ba, mu musulmi ne, ba za mu bi ta Yahudu ba. To kai ɗan Kirislam, a ina ka samo naka? Ina ka samo naka? Saboda haka mu taru mu gina Najeriya. Na taɓa sanin gwamnan da ya zo Kirista ne, ofishi na ce ya zo yana son neman goyon baya. Na ce masa a'a, ni ba zan goyi bayan ka ba. Na ce ba wai kuma dan kai Kirista ne ba, saboda kai na ga duk wanda ka taho da shi yaran ku ɗaya, addinin ku ɗaya. To in ka shiga gwamnatin, ni ba ni da wakilci, ina gwamnati? Yana nan yana ci na inda watakila na san sunansa, saboda ina magana ne da duniya, shi yasa zan yi neman shiru. Kuma ni da kaina na tafi gidan Bangon Jos, na kai masa ziyara, domin sarki ne, ban wulakanta shi ba. Da muka zo muka zauna, Bangon Jos da kansa ya ce, wallahi in muna son Filato ta zauna lafiya, sai mun yadda da juna, mun kori fada. Mu ba za mu kore ku ba, ku ba za ku kore mu ba. A talabijin aka yi, yawa, Bangon ne ya faɗa. To yanzu mutum ya zo ya ce wai bari ya zo ya kori Fulani, ko ya kori Hausawa, ko ya kori Buram, ko ya kori mutan Mangu, ya wannan ina amfaninsa? Ina amfaninsa? Wace irin gwamnatin za a yi? Kuma wallahi idan mutane suka ce mai laifi ne za a dinga naɗawa kaza, a samu mutum ya cinye billions a Najeriya, a ce ku bashi makami kaza, a samu mutum ya yi fyaɗe, a ce ku bashi makami kaza, to an tuban kenan? Sai mun tuba fa, sai mun nemi gafarar Ubangiji fa. Sannan kuma mutane dole sai mun zamanto muna da da'a. Akwai wanda suka fito da sunan wai su musulmi ne, ana ce musu Shi'a waye waye, sai su tara samari su ce ku yi zanga-zanga. Na ce ƙarya ne, zanga-zanga ba kyau. To zanga-zanga ta rushe ƙasashe nawa? Su Turawan da suke zuga mutane suke ce kar a yadda a bada karatu, yanzu wallahi ran Juma'a nan sai da na yi wa Ukraine addu'a, na ce Allah ya kiyaye masifar Ukraine. Ko ban yi ba? Ni ba san su Turawan ba ne, su cutar mu suke, mu kuma alheri ne muke yadawa. Annabi Isa alaihi salam aka ce malam, almajiransa suka ce malam, gashi an cuce ka, yi kaza, mu yi kaza. Ya ce a'a, ya ce in sun zage ni irin nasu kenan, ni kuma zaman lafiya na sani, in ji Annabi Isa. To in mutum ya ce Kirista ne, a ina ya samo ya je ya cuci mutane, ya ce kasu zauna akan duwatsu, kasu yi kaza, a yi dokokin banza? Wallahi in muna son zaman lafiya a Najeriya da duniya, sai mun yi gaskiya. Wallahi ko a Maka ni a guna ko bai kamata dinga kama tukare ana ce duk 'yan Najeriya ne ana dawo da su ba. Wani ya shekara 300 a ce wai a mai da shi Najeriya na wai tun da shi baki ne. A ina suka samu wannan musulunci? Obama da kansa yake cewa in ana son zaman lafiya a duniya, a haɗa kai da musulmi, a duba abin da suke yi na gaskiya a koya. Shi Obama musulmi ne? Su da suka zo suna koran mutane a America bakar fata, da kansu da zama lokaci ya zo sai da suka nada bakar fata ya zama shugaban America, ko ba a yi ba? To ya za a dinga kashe mutane don su baƙaƙe ne, ko a ce don Hausawa ne, ko don Fulani ne, ko don Biro ne, ko wannan ba kyau. Muna son mu zauna lafiya, wallahi mu gyara. Daga ƙarshe, ayar da Allah ya nuna wacce za a fita daga wahala, ya ce wa Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam: khuzil afwa
wa العفو وأمر بالعرف وأعرض عن الجاهلين.
Allah ya ce Annabi Muhammadu, khuzil afwa, ka rike yafiya. Duk mutanen da ba su da yafiya ba su kama hanya ba. Aka na zuwa na ji an so shugaban kungiya kaza ya ce ya sauka, ya yi fushi, ya ce koma ofis. Menene aka ce? Wane ne ya bata mari, yafe masa. In kai musulmi ne, khuzil afwa, rike yafiya. Kar a fasa yi wa mutane wa'azi, a gaya wa 'yan majalisu, majalisa ba gurin raba kuɗi a cinye ba ne, gurin gyara ƙasa ne. Wa amur bil urfi, ka yi umarni da abin da aka sani a cikin shari'a. Sai za a zage ka, ai za a ce shikenan, ga suna sun yi kiba, kuɗi na wajen 'yan Izala, ga sunan tas. To baran gaya maka, ba kwaban Tinubu a cikin rigata, ba kwaban Tinubu a cikin kibata, ba na Obasanjo, ba na 'Yar'adua. Amma Allah ya mun albarka a noma. Har daji nake to ina zuwa noma da 'ya'yana da yawa sun koyi noma. Sai ku zo ku zauna kun ƙi yin aiki, kuna ruɗan mutane. Wani mutum ya tashi ya ce wai shine Allah, yana ruɗar yaransa.
Wani mutum ya zagi Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam a littafi a rubuce, ya ce wai yana bi, wai kuma shi musulmi ne. Wani mutum ya tara samari ya sa a kashe su suna zage-zage, ya zagi Sarkin Zazzau, ya yi kaza, ya ce shi musulmi ne. Wallahi kun yi wa musulunci ƙarya. Haka ba kyau. Dan Allah mu tuba. Allah ka zaunar da Najeriya lafiya. Allah ka zaunar da Maka lafiya. Allah ka buɗe mana haramaini. Allah ka buɗe mana gidajenmu. Allah ka gyara zuciyoyinmu, ka sa mu yi abin da kake so ka yarda da shi. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.